An haifi Sanusi Jaku a 1940 a garin Kornaka da ke gundumar Dakoro. Ya yi firamare a Maradi kafin ya shiga sakandare a birnin Yamai. Daga nan ya wuce zuwa jami'ar Cote d'Ivoire da jami'ar Dijon a ƙasar Faransa, inda ya karanci fannin tattalin arziki. Ya yi aiki a fadar shugaban ƙasa a zamanin Diori Hamani kafin ya koma jami'ar Yamai don karantarwa. Daga nan Sanusi Jaku ya wakilci Nijar a ƙungiyar CEDEAO, wato UEMOA, a birnin Wagadugu kafin ya dawo gida. Sai dai kuma watanni kaɗan bayan haka gwamnatin mulkin sojan Kanal Seyni Kountché ta kulle shi a gidan yarin Tilaberi, inda ya shafa shekaru sama da 6 saboda zarginsa da yunkurin juyin mulki. Kafin daga bisani a wuce da shi zuwa gidan kason Dawo Tumi da ke arewacin Bilma, iyakar Nijar da Libya. To amma guguwar demokradiyyar da ta girgiza ƙasashen Afirka a 1990 ta ba shi damar shiga harkokin shirya taron muhawarar ƙasa, wato Conférence Nationale, yayin da ɗaya gefe suka kafa jam'iyyar CDS Rahama da wasu abokansa, wacce a ƙarƙashinta Muhammad Usman ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 1992. A wancan lokaci ɗan majalisar dokokin ƙasa Sanusi Jaku ya riƙe mukamin mataimakin kakakin majalisa. To amma barakar da aka samu ta sa ya kafa jam'iyyar PNA Al'umma, wacce ta hanyar ta ya kulla kawance da shugaba Bare Ibrahim Mai Nasara, inda ya riƙe mukamin ministan ilimi mai zurfi. A farkon shekarun 2000 Sanusi Jaku ya yi adawa da gwamnatin Tanja Mamadu, kasancewarsa ɗaya daga cikin jigajigan ƙawancen jam'iyyun hamayya a ƙarƙashin jagorancin Issoufou Mahamadou. Dr. Abdulmalik Dangaladima Haido Jaku rafani ne ga marigayi STG.
Lokacin Tanja ana sa shi kaso shina hitawa, a kama shi kaso shina hitawa. Sai nan da ni da ɗiyan shi su biyar mun ka ce, tsoho, abin nan da aka yi mu mun gaji, kullum muna biyar gidan kaso, dan Allah shi hahe mona. Ya ce, kai, abu guda zan faɗa muku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu shina da shekara 61, ni 62 gare ni, kenan ba mu ciwo. Na biyu ya ce muna wajen shekara 12 ne cikin gidan kaso.
Alhaji Sanusi ya shiga zaɓen da ya bashi damar zama dan majalisa a zamanin jamhuriya ta shida, wato a lokacin tazarcen Tanja, domin a cewarsa siyasar ƙauracewa zaɓe abu ne da bai dace da cikakken ɗan siyasa ba. Ministan koyar da ayyuka da sana'o'in hannu Kasim Mamman Muktar ya yaba da halayyar mutumin da ya kira mai fafutuka don talakawa.
Ganin irin yadda ya sadaukar da rayuwar shi, kusan duka rayuwar shi bisa kokowa musamman don tabbatar da gaskiya da adalci, musamman buskan abin da ya shahi talakawa, mutanen karkara, sai mu ce dukkan masoya, 'yan uwa, mutanen ƙasa, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya mai gafara, Allah ya yahe mai, Allah ya yahe mai.
Mashawarci na musamman a fadar shugaban ƙasa a tsawon mulkin Issoufou Mahamadou, Sanusi Jaku ya ci gaba da riƙe irin wannan matsayi a fadar shugaba Muhammad Bazoum har zuwa jiya Litinin 18 ga watan Yuli. A ranar Alhamis 21 ga watan nan na Yuni ne za a yi jana'izar Sanusi Jaku, inda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mukarraban gwamnatinsa za su karrama shi kafin a yi masa rakiya don binne gawarsa a garinsa na haihuwa, wato Kornaka. Ya rasu ya bar mata guda, Baturiya, wato Francoise, da 'ya'ya biyar da jikoki akalla 40.